Allah ya yi wa tsohon shugaban Majalisar Dokokin Najeriya rasuwa, Right Honorable Ghali Umar Na'Abba. Ghali Umar Na'Abba, wanda ya kasance shugaban majalisa a yayin mulkin Olusegun Obasanjo, Allah ya karɓi ransa kuma an yi jana'izarsa a Kano. Right Honorable Ghali Umar Na'Abba dai Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarsa ne bayan fama da matsanancin jinya a ƙasar waje. Inda a jiya ne aka yi jana'izar Right Honorable Ghali Umar Na'Abba a nan birnin Kano, inda ya samu halartar manya-manyan baƙi daga ɓangarori daban-daban na duniya da ma Najeriya. Right Honorable Ghali Umar Na'Abba, wanda ya kasance cewa shine shugaba ɗaya tilo na Majalisar Dokokin Najeriya wanda suka dinga takaddama da shugaban ƙasa yayin da yake shugaban majalisar dattawa, yayin da ke shugaban majalisar wakilai ta ƙasa. Right Honorable Ghali Umar Na'Abban ya kawo ci gaba daban-daban a faɗin Najeriya tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya, duk da kasancewar Right Honorable Ghali Umar Na'Abban suna da takun saƙa da gane kashe ne tsakaninsa da shugaban ƙasa na wancan lokaci, wato Chief Olusegun Obasanjo, amma duk da haka bai hana sun tsaya tsayin daka domin a ciyar da ƙasar gaba ba. Al'umma da dama suna ci gaba da addu'o'in samun rahama ga Right Honorable Ghali Umar Na'Abba, wanda a kwanakin baya aka ji shi ya hira da 'yan jaridu akan adalci game da shari'ar Kano. Sai dai jim kaɗan bayan kwanaki kuma aka tsinkayi labarin mutuwarsa a ƙasar waje, inda tun shekaran jiya aka sami labarin mutuwar Right Honorable Ghali Umar Na'Abban, inda ba a samu an yi jana'izarsa ba sai a jiya da misalin ƙarfe 4 na yamma. Right Honorable Ghali Umar Na'Abba, wanda ya samu gogewa ta musamman tare da ayyukan raya ƙasa musamman ma a Najeriya, shine shugaba ɗaya tilo da ya fara bijiro da ayyukan da za su kusanta da al'umma a yayin zaman majalisa. Yanzu dai haka Right Honorable Ghali Umar Na'Abba, Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarsa tare da addu'o'in fatan rahama a gare shi. A yayin rasuwar Ghali Umar Na'Abban, mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam tare da tawagar gwamnati ne suka je airport, wato filin sauka da jirage na sauka da tashi na jirage na Malam Aminu Kano, domin taro gawar tasa. Jim kaɗan bayan sun yi zama na ɗan lokaci kuma gawar Right Honorable Ghali Umar Na'Abba ta samu ƙarasowa, inda daga nan kuma aka yi cincirindo domin ɗauko gawar zuwa ya suturta ta. Bayan zuwa gawar dai, an riga an suturta ta tare da mutane da suka dinga jiran isowar gawar domin a suturta ta a kusanta shi ga mahaliccinsa. Al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su yayin mutuwar Right Honorable Ghali Umar Na'Abban, inda jim kaɗan bayan rasuwar Ghali Umar Na'Abba kuma aka ji labarin mutuwar gwamnan Ondo, wanda hakan ya girgiza mutane sosai matuƙa gaya. Mutane suna ganin cewa lallai lokaci yayi da ya kamata ce duka shugabannin Najeriya sun shiga taitayinsu, domin kuwa Ubangiji Subhanahu ta'ala yakan zari ran bawa ne ba tare da ya shawara da shi ba. A yayin ziyarar ta'aziyar an ga fuskokin manya-manyan Najeriya, ciki kuwa har da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Kashim Shettima, tare da mataimakin shugaban majalisar dattawa Right Honorable Ibrahim Barau Maliya, tare kuma da shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abubakar, tare kuma da a cikin tawagar an ga gwamnan jihar Kano tare da tawagar duka gwamnoni a cikin tawagar ta'aziyar mamacin. Yanzu dai haka muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ji kan Right Honorable Ghali Umar Na'Abba da rahama. Dan tamu ta zuwa, Allah ka sa mu cika da imani da rahama, amin.